Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, kama yanda muke gani a rubuce, ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu azza wa jal, wannan karatu mun shirya shi don mu amsa wata tambaya da Malam Idris Abdulaziz ya fuskantar da ita zuwa ga Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano. Malam Idris Abdulaziz ya fuskantar da tambaya, ya ce yana tambayar Malam Sa'idu Mai Kwano ko kuma ɗalibansa ko waɗanda suke kan fahimtarsa ta cewa ba a yi wa shugabanni fito na fito, kuma har ma ba a cin mutuncin shugabanni akan mimbari da sunan cewa ana yi musu nasiha. Duk waɗanda suke fahimtar cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɗora su akan girmama shugabanni da rashin cin mutuncinsu ko cin zarafinsu, to Malam Idris Abdulaziz ya ce yana tambayar su, yana fuskantar da tambaya zuwa ga Malam Sa'idu Mai Kwano da duk wanda yake da fahimtar Malam Sa'idu Mai Kwano ta cewa ba a cin mutuncin shugabanni, ba a yi musu nasiha akan mimbari sai an keɓance da su. Duk waɗanda suka ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta koya musu girmama shugabanni da rashin wato cin zarafinsu ko taɓa mutuncinsu, duk wanda yake da wannan fahimta, to wannan tambayar an fuskantar masa daga Malam Idris Abdulaziz. To don haka sai muka ce to babu shakka amsa wannan tambaya abu ne mai kyau, abu ne mai kyau. Saboda dalilai guda biyu za mu amsa wannan tambaya ta Malam Idris Abdulaziz. Dalili na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innama shifa'ul 'ayyi su'al, ala sa'alu idh lam ya'lamu, innama shifa'ul 'ayyi su'al. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa me yasa ba su tambaya ba lokacin da ba su da cikakken ilimi akan abin da suka yi magana kansa? Me yasa ba su yi tambaya ba, sun tambayi wanda ya sani, wanda ya sani shi kuma ya musu ƙarin bayani, ya kuma fuskantar da su wato abin da ya sani, ko kuma ya karantar da su abin da ya sani. Ala sa'alu idh lam ya'lamu, duk wanda bai da ilimi me yasa ba zai yi tambaya ba, ya tambayi wanda ya sani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna ma shifa'ul 'ayyi su'al. Waraka ta jahilci shine kawai ayi tambaya. Wato in baka da ilimi, baka da sani kan abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dora mu akan hanya, ya koya mana yanda za mu warware wa kanmu matsaloli cikin abubuwan da ba mu da ilimi a kansu. Shine as-su'al, mi tambaya kawai. Mi tambaya kawai mu ce wane ne yake da ilimi akan abu kaza. Duk wanda yake da wannan ilimi to ya fa'idantar da mu, ya ƙare mu. Ina fata muna fahimta. To tunda dai Malam Idris Abdulaziz, Allah ya saka masa da alkhairi, ya juyo da wannan magana da siga ta tambaya, to kun ga yana da haƙƙi duk wanda Allah subhanahu wataala ya bawa ilimi akan abin da Malam Idris Abdulaziz yake tambaya kansa, to ya kamata ya fito ya ba da amsa cikin nutsuwa da tsanaki, kuma cikin mutuntawa da girmamawa, insha Allahu azza wa jal. Babu wata bakar magana, babu kuma wata magana mai zafi. Daga tambaya sai amsa, su'alun wa jawab. To kaga ina za a samu damar yin wata magana wacce ba mai daɗi ba? Mutum ya yi tambaya an amsa, shikenan, wassalamu alaikum, an gama. Kun ga babu wani abu kuma wanda zai biyo baya. Abu ne mai sauƙi karatunmu na yau. Karatunmu na yau abu ne mai sauƙin gaske. Tambayar ce kawai za mu ji, sai kuma wato mu ji amsar Da wato ta dace da ita wannan tambaya. Abu na biyu da ya sa muka ce za mu amsa wannan tambaya ta Malam Idris Abdulaziz shine shi kansa Malam Idris Abdulaziz, Allah ya saka masa da alkhairi, a mutum ne da na ji wata magana mai girma daga bakinsa. Zan sanya muku maganar yanzu ku ji, magana ce ta gaskiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Na ji maganar a bakinsa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Malam Idris Abdulaziz yana maimaita wannan magana, yana faɗinta a koda yaushe. Yana cewa mu ahlus sunna ba mu taɓa wato cewa za mu yi haɗin baki ta yanda mu 'yan bid'a kawai muke wa raddi ba. Idan ahlus sunna ya kuskure, ba a samun ahlus sunna ya mayar masa da martani. Malam Idris Abdulaziz yana yawaita maimaita wannan magana cewa mu Allah har ma yana cewa wannan ni'ima ce Allah ya yi mana mu ahlus sunna, in ji Malam Idris Abdulaziz. Yana cewa wata ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya mana mu ahlus sunna. Allah subhanahu wata'ala ya keɓance mu da cewa mu ba ma haɗin baki, ba ma kuma taimakon juna akan ƙarya ko akan kuskure. Duk wanda yayi ba daidai ba, ɗan bid'a ne ko ahlus sunna, to ahlus sunna suna mai da martani kuma su gyara wannan kuskure. Ba sa duba cewa a'a, wai ai wannan ɗan uwa ne, ɗan uwanmu ne ahlus sunna, a rufa masa asiri. A'a, ba haka suke yi ba. Malam Idris Abdulaziz ya ce wannan ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Ina fata muna fahimta. To in har martani ma Malam Idris Abdulaziz ya yadda yana goyon baya 100% idan ɗan uwa malami ahlus sunna mai karantarwa yayi kuskure, Malam Idris Abdulaziz bai da matsala a mayar masa da martani. To ina ga kuma tambaya, ina ga kuma a ce wani ya fuskanto da tambaya kan abin da yake neman a yi masa ƙarin bayani. Kun ga ai ba abin da zai hana a yi masa ƙarin bayani, ko ba haka ba? To ga wannan magana da na yi muku ishara, bari mu ji daga bakin Malam Idris Abdulaziz, sannan sai mu koma kuma mu saurari tambayar. To daga nan kuma sai mu shiga cikin karatunmu insha Allahu azza wajal.
Dan an masa nasiha ya dawo zuwa ga gaskiya ya ƙi, to ba abin da ya rage kawai sai ai. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma bat wannan shine sako na uku wadda bayan nayi na ɗaya nayi na biyu, to wannan shine na uku wadda nake son in ƙara isar da shi saboda kila waɗanda ba su ji ba nake son in isar musu da shi. A wancan sako na yi magana abin da ya shafi raddi, cewa raddi yana daga cikin wata ni'ima ce wadda Allah ya azurta mu da ita, wadda muke ma junanmu, wadda kuma magabata ma sun mai da junansu raddi. Wadda raddi cewa 'yan bidi'a su ba samu daman wannan ni'ima ba saboda ainihin goya wa juna baya da suke ko rufa wa juna asiri, ta kai ma ba sa iya raddi ma junansu ko da sun ga ɓarna ta bayyana ƙarara ba sa mata raddi. Amma mu alhamdulillah wanda muke kira zuwa ga sunna, a cikin mu ba wani shafaffe da mai wanda komin shekarunsa, komin ƙarancin shekarunsa, komin iliminsa, komin ƙarancin iliminsa, wanda idan an masa nasiha ya dawo zuwa ga gaskiya yaƙi, to ba abin da ya rage kawai sai a yi masa raddi. To wani abin da nake son yi ƙarin bayani kafin je nukta ta gaba. To lallai raddi idan za a yi shi ya zama raddun na ilmiyun, wato na raddi ne wanda a yi na ilimi, kuma ya zama maudu'i, wato ainihin akan topic din. Kada raddin ya zama ainihin taɓa shaksiya ne, domin duk wanda ka taɓa shaksiyarsa, ka ci masa mutunci, ka ɓata masa sum'a tasa, to kar ka yi tsammani kuma daga baya zai sake yarda da kai.
To, ‘yan uwa, kun ji waɗannan bayanai na Malam Idris Abdulaziz suna da ɗan tsawo, amma ko iya nan ma ya wadatar da mu. Cewa Malam Idris Abdulaziz, Allah ya saka masa da alkhairi, ya tabbatar cewa ahlus sunna sukan iya yi wa juna raddi, su mayar wa da juna martani. Wato ahlus sunna zai iya yi wa ɗan uwansa ahlus sunna raddi, in ji Malam Idris Abdulaziz. Yace wannan ma ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya keɓance mu da ita mu ahlus sunna. Wato mu ahlus sunna Mukan mayarwa da junanmu martani, ba komai ba ne, mu ba wani abun mamaki ba ne ko kuma wani abun tashin hankali dan wani malami Ahlus sunna yayi kuskure, wani ɗan uwansa malami ko ɗalibin ilimi ya fito ya ce malam wane yayi kuskure, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, amma abin da ya faɗa na kaza da kaza da kaza da kaza wannan ba daidai ba ne. Malam Idris Abdulaziz ya ce wannan wata ni'ima ce ma Allah ya keɓance mu da ita mu Ahlus sunna. Mi wa Allah godiya, ba ma rufa wa juna asiri akan ɓarna, ba ma taimakon juna akan abin da yake saɓan Allah ne ko saɓa wa addini. Mu Ahlus sunna mukan gaya wa juna gaskiya, ko muna ƙoƙarin yi wa juna nasiha, mu ɗora kawunan mu akan daidai. Kai mun martani, ka gyara mun, nima in maka. Ina fata muna fahimta. Kuma wannan bai hana ƴan uwantaka ba, bai hana kuma kasancewar mu gabaki ɗaya Ahlus sunna ba. Wannan magana ta Malam Idris Abdulaziz magana ce mai mahimmancin gaske. Mai mahimmancin gaske, Allah ya saka masa da alkhairi, tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. To, bisa ga wannan, ina laifi idan Malam Idris Abdulaziz yayi tambaya kan abin da yake ai masa ƙarin bayani? Ina laifi idan aka fito aka yi ƙarin bayani aka amsa wannan tambaya ta Malam Idris Abdulaziz? Ai babu laifi ƴan uwa. Domin ba zancen ma tambaya a ba da amsa ba, mai da martani da yin raddi, Malam Idris Abdulaziz bai da matsala. Bai da matsala da wannan, yana goyon bayan a mai da martani a yi raddi matuƙar dan bayanin gaskiya ne. Ya ce dai ya kamata a lura da abubuwa guda biyu. In za a yi martani to a yi shi akan topic, a yi shi akan maudu'i, a tattauna abin da shi wanda za a yi wa raddi ɗin ya faɗa. Ya zama maganar bata fita daga kan maganar da ake mayar mata da martani ba. Abu na biyu shine ya zama ba zagi, ba cin mutunci, ba bakar magana. To in Allah yadda da waɗannan sharuɗa guda biyu za mu amsa wannan tambaya ta Malam Idris Abdulaziz. Za mu amsa kan maudu'in da Malam Idris Abdulaziz ya yi tambaya kansa, sannan ba zagi, ba bakar magana, babu kuma wato sauka daga kan topic ko fita daga cikin maudu'i, insha Allahu azza wajal. To ƴan uwa, mu je kai tsaye. Mu je kai tsaye. Ƴan uwa, kafin mu ji tambayar Malam Idris Abdulaziz, har ila yau dai akwai wani abu da ya kamata mu sake yin shimfiɗa da shi kafin mu kawo tambayar ta shi Malam Idris Abdulaziz. Abin da za mu sake yin shimfiɗa da shi a nan shine, a menene asalin abin da ya jawo tambayar? Ina fata muna fahimta. Menene ya jawo Malam Idris Abdulaziz ya wurgo ko ya jeho ko ya fuskanto da ita wannan tambaya zuwa ga Malam Sa'idu Mai Kwano? Yace wa man kana ala shakilatihi, da ɗaliban shi Malam Sa'idu Mai Kwano da kuma duk wanda yake da fahimta irin ta Malam Sa'idu Mai Kwano. Me ya jawo tambayar? Me ya jawo tambayar? To ga abin da ya jawo tambayar ƴan uwa. Abin da ya jawo Malam Idris Abdulaziz yayi wannan tambaya da za mu ji nan gaba kaɗan, bayan ƴan mintuna za mu danna tambayar ku ji. Abin da ya jawo Malam Idris Abdulaziz yayi wannan tambaya shine, Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano hafizahullah, Allah ya kare shi ya ƙara masa lafiya, da shi da kuma ɗaukacin Ahlus sunna tun zamanin sahabban manzon Allah har zuwa wannan rana da muke magana, Ahlus sunna baki ɗayansu suna da wata aƙida, suna da wata fahimta kan cewa duk lokacin da aka samu shugaba musulmi, duk lokacin da aka samu shugaba musulmi wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya amsa suna na musulunci, to duk yanda yayi zalunci, duk yanda ya zalunci al'umma, duk yanda yayi babakere da dukiyar talakawa, duk yanda yayi abin nan sama da faɗi, duk yanda yayi abin nan ya handami dukiyar abin nan talakawa, duk irin zalunci ko bid'a da shugaba zai yi, Ahlus sunna Sun ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ɗora su akan haramcin yin fito na fito da wannan shugaba matuƙar yana amsa sunan musulunci. Matuƙar wannan shugaba bai fita daga da'ira ta musulunci ya koma arne, kafiri, mushriki wanda ba musulmi ba, matuƙar ya amsa sunan musulunci, to duk yanda zai yi zalunci, duk yanda zai zalunci al'umma, duk yanda zai yi babakere, duk yanda zai yi sama da faɗi, ƴan uwa musulmi, Ahlus sunna sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu kada su fito na fito da shugabanni. Ina fata muna fahimta. Kai har a haukan mimbari a ce za a yi bayani kan kurakuran wannan shugaba, Ahlus sunna suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu umarni su yi haƙuri su ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu umarni su nemi canji daga Allah ta hanyar gyara tsakaninsu da Allah, ta hanyar tuba da istighfari. To kun ji fahimtar Ahlus sunna. Shi yasa duk lokacin da aka yi sahu ana fito na fito da shugabanni, ana sukan shugaba ko ana ja'in ja da shugabanni, ba za ka samu Ahlus sunna a cikin masu yin haka ba, matuƙar ya fahimci sunna ɗin. Ina fata muna fahimta. To wannan shine abin da asali muke kai komo a kansa da mu da Malam Idris Abdulaziz. Abin da muke da saɓani kenan akai. Mu muna cewa Malam Idris Abdulaziz matuƙar shugaba ya amsa sunan musulunci, to ba wai ka ɗauki makami ka yaƙe shi ba, ka ci masa mutunci cikin al'umma ko ka bayyana zaluncinsa ga al'umma ta hanyar da za ta zama tunzura mutane, tunzura al'umma da nuna musu cewa shugabanni azzalumai ne, matuƙar shugabannin musulmi ne, wannan ya ci karo da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ci karo da abin da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ɗora Ahlus sunna akai. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. To kun ji inda muka samu saɓani da Malam Idris Abdulaziz. Shi Malam Idris Abdulaziz yana ganin za a iya fitowa a yi magana kan shugaba akan mimbari, babu komai. Zaka iya hawa kan mimbari kai bayanin zaluncin da gwamnati take yi. Zaka iya hawa kan mimbari ka caccaki shugaba ka bayyana zaluncinsa. Zaka iya cin mutuncin shugaba akan mimbari ko musulmi ne, ko ya amsa sunan musulunci, ko yana sallah. Yi masa nasiha kan mimbari wanda zai zama cin mutunci, wannan wato Malam Idris Abdulaziz yana ganin halaccinsa, yana ganin halal ne, babu laifi, ba komai ba ne, bai ci karo da karantarwa ta sunna ba. Ina fata muna fahimta. Mu kuma muna cewa wannan ya ci karo da karantarwa ta sunna. To yan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala ya ce wa in tanaza'tum fi shay'in, Allah subhanahu wataala yana cewa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah subhanahu wataala ya ce in kuka yi saɓani cikin wani lamari, to ku mai da shi zuwa ga Allah da manzansa. Ku nemi hukuncin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama akan wannan abu da kuka yi saɓani a kansa. Ku nemi menene hukuncin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da kuka samu a cikin Alƙur'ani da hadisi, to shine hukuncin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Da haka ku yi aiki da wannan, ku tsaya a kai. Ina fata muna fahimta. To ƴan uwa, za mu ɗan karanto wani yanki kaɗan na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke tabbatar da wannan magana da muke faɗa muke nanatawa a har kullum, cewa karantarwa ta sunna shine rashin yin fito na fito da shugabanni, rashin cin mutuncin shugaba, rashin yaƙar shugaba, rashin sukan shugaba, rashin cin mutuncin shugaba, matuƙar wannan shugaba yana amsa sunan musulunci. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaruruwa su suka zo suna wannan bayani.
'Yan uwa, ga 'yan misalai nan za mu ɗan karanta a gurguje, sai mu koma mu ji tambayar da Malam Idris Abdulaziz ya kawo, dan kuma daga baya mu ji amsarta da taimakon Allah subhanahu wataala. ‘Yan uwa musulmi, akhraja shaykhan, Imam al-Bukhari da Imam Muslim alaihima rahmatullah, Allah ya ji kansu da gafara, sun fitar cikin sahihaihima daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innakum satarawna ba'di asaratan wa umuran tunkirunaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli sahabbansa ya ce musu, lallai ku sahabbaina, satarawna ba'di, bayana, bayan wafatina, bayan mutuwata, za a samu azzaluman shugabanni, za ku ga yanda shugabanni za su zo su dinga sama da faɗi, suna cin dukiyar talakawa, suna zalunci, wa umuran tunkirunaha, za ku ga yanda shugabanni za su dinga ɗaurewa bid'a gindi. Qalu, sai sahabbai suka ce, to idan wannan magana ta faru, famata amuruna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da me kake umartar mu idan wannan abu da ka ambata ya faru, idan wannan magana ta afku cikin al'umma, muka wayi gari da shugabanni azzalumai masu zalunci, masu zaluncin talakawa, suna zaluntar talakawa, suna kuma ɗaurewa bid'a gindi, suna ƙoƙarin lalata addini da karantarwa ta sunna ta hanyar goyon bayan bid'a, ga kuma zalunci cikin dukiyoyin al'umma. Famata amuruna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, me kake umartar mu da shi ya ma'aikin Allah? Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, addu ilaihim haqqahum wa sallallahu haqqakum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, addu ilaihim haqqahum, ku sauke musu haƙƙin su da Allah subhanahu wataala ya dora a wuyanku, shine as-sam'u wat-ta'a, inji Ibnu Hajar. Addu ilaihim haqqahum, ku ba su haƙƙin su wanda Allah subhanahu wataala ya dora a wuyanku, wa sallallahu haqqakum, ku kuma ku tambayi Allah haƙƙinku. To addu ilaihim haqqahum, sai Ibnu Hajar ya ce, wato minas sam'i wat ta'a, ku ji ku yi musu biyayya, kada ku yi fito na fito da su. Wannan shine haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku na shugabanni. Wa sallallahu haqqakum, ku kuma ku roƙi Allah haƙƙinku. Sai Ibnu Hajar ya ce, wa sallallahu haqqakum, ku roƙi Allah haƙƙinku, ai bi an yulhimahum insafakum aw yubaddilakum khairan minhum. Ku roƙi Allah subhanahu wataala ya shirye su, ku roƙi Allah subhanahu wataala ya shirya muku waɗannan shugabanni su muku adalci, aw yubaddilakum khairan minhum, ko ku roƙi Allah subhanahu wataala ya canja muku da waɗanda za su zama mafiya alkhairi gare ku. Ina fata muna fahimta. A rawa Muslim, hadisi na gaba, shi kuma Imam Muslim ne ya rawaito shi. An Wa'il al-Hadrami qala sa'altu Salama ibn Yazid al-Ju'fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sahabi da ake kira da suna Salama ibn Yazid, wannan sahabi da ake kira da suna Salama ibn Yazid, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Muslim, al-Ju'fi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala ya ce, ya nabiyallah, ya ce ya ma'aikin Allah, ya annabin Allah, ara'aita in qamat alaina umara. Ƴan uwa, ina so in karanto waɗannan hadisan ne domin su zama kama misali ne kafin mu shiga cikin karatun. Ya kamata mu ji wani ɓangare na hadisan da Ahlus sunna suka dogara da su, suka ce ga karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ba haka ba? Yace faqala Salama Ibnu Yazid al-Ju'fi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya nabiyallah, ya ce ya annabin Allah, ara'aita Me kake gani in qamat alaina umara yas'aluna haqqahum wa yamna'una haqqana? Yace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, me kake gani duk lokacin da aka samu shugabannin da yas'aluna haqqahum, suna neman mu ba su haƙƙin su, mi musu biyayya sau da ƙafa, wa yamna'una haqqana, amma mu ba sa ba mu haƙƙin mu, mu talakawa, sai su dinga zaluntar mu, suna cin dukiyar mu bisa ga zalunci. Famata amuruna, to manzala sallallahu alaihi wasallama, wannan umarni zaka yi mana? Fa a'rada anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya kauda kai. Da ya kauda kai bai bashi amsa ba. Summa sa'alahu, sai abin nan Salama Ibnu Yazid ya ƙara tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa a'rada anhu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake kauda kai. Summa sa'alahu fi thaniyati aw fi thalitha, ya sake tambayar sa kashi karo na uku ko karo na biyu. Fajazabahu al-Ash'as ibn Qais wa qala isma'u wa ati'u fa inna ma alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltu. Da ya sake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karo na uku, sai wani sahabi ana kiransa da suna al-Ash'as ibn Qais sai ya cakumi Salama ibn Yazid, yace kana ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kauda kai, baya son wannan tambaya taka, kana ce kana ta maimaita tambayar. Sai shi wannan sahabi ya fusata, sai ya cikumi shi wannan mai tambaya. Da ya cikume shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa wannan tambaya kama yanda yazo a wata ruwaya kai tsaye. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ga amsar tambayarka, isma'u wa ati'u, ku yi biyayya sau da kafa ga shugabanni, fa inna ma alaihim ma hummilu, akwai abin da Allah subhanahu wataala ya dora wa shugabanni na wajibin da Allah ya dora musu, Allah zai tambaye su akan wannan. Wa alaikum ma hummiltum, kuma akwai wajibin da Allah ya dora muku na yi wa waɗannan shugabanni biyayya da kuma rashin yin fito na fito da su. Da haka kowa akwai wajibinsa, shugabanni da wajibinsu Allah zai tambaye su, kuma talakawa da wajibinku Allah zai tambaye ku. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amsar da ya bayar kenan. Ina fata muna fahimta. Ƴan uwa musulmi, akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, yana cikin Bukhari da Muslim. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala yace man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu, duk wanda ya ga tattare da shugabansa ya ga wani abu abin kyama wanda shari'a bata yarda da shi ba, ko dai zalunci ko bid'a, falyasbir alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace ku ɗauki matakin yin haƙuri. In kuka ga shugaba yana zalunci, to ku yi haƙuri. In kuka ga shugaba yana yaɗa bid'a yana goyon bayanta, ku ɗauki matakin yin haƙuri. Fa innahu man faraqa aljama'a shibran famata illa mata mitatan jahiliya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace domin hadarin yin fito na fito da shugabanni musulmi shine duk lokacin da kai fito na fito da shugabanka musulmi, ka mutu a wannan yanayi na yin fito na fito da wannan shugaba musulmi, to ka mutu mutuwa ta maguzanci, ka yi mutuwar maguzanci, wato gawarka tana kama da gawar maguzawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da haka duk lokacin da aka samu shugaba musulmi, Ahlus sunna sun ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun karantar da mu mu yi haƙuri, sun karantar da mu mu ɗauki matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da shi, shine yin haƙuri da rashin ƙetare wato dokokin Allah subhanahu wataala da kuma rashin yin fito na fito da wannan shugaba. Ibn Battal yana cewa ƙarƙashin wannan hadisi yace fil hadisi hujjatun fi tarkil khuruj ala sultan walau jara. Ibn Battal, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, Ibn Battal yace fil hadisi, yace a cikin wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas, hujjatun fi tarkil khuruj ala sultani walau jara.
Dalili ne da yake nuna cewa haramun ne a yi fito na fito da wani shugaba wanda yake riƙe da ragama ta shugabanci, walau jara, ko ya yi zalunci ko ya zalunci al'umma. ‘Yan uwa, ga hadisi na ƙarshe wanda za mu bayar a matsayin misali, saboda babu lokaci da za mu tsaya mu kawo waɗannan hadisai duka, amma ga na ƙarshe yana cikin Bukhari da Muslim, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifinsa, dukkansu sahabbai ne. Qala Huzaifa ibn al-Yaman ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sayakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bihudayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a samu wasu shugabanni bayana la yahtaduna bihudaya, za su kasance ba sa aiki da shiriyata, wala yastannuna bi sunnati, ba sa ruko da sunnata. Wasa yaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi jusmani ins. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a samu wasu shugabanni baƙaƙen azzalumai, in kaga yanda suke shugabancin al'umma ta hanyar wato zaluntar al'umma da dasa sharri a cikin al'umma, kai ka ce zukatan shaidanu ne Allah ya sa musu a cikin kirjinsu, ba zukatan mutane ba. Saboda mugun zalunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qulubuhum qulubu shayatin fi jismani ins. In kaga yanda waɗannan shugabanni suke zalunci, kai ka ce zukatan shaidanu ne Allah ya musu, ba zukatan mutane ba. Wato gangar jikin ce kawai ta mutum, amma zukatan na shaidanu ne. Saboda tsananin zalunci da sabawa shari'a da fita daga karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, karantarwa ta addini. Amma tare da haka sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce qulna ya Rasulullah kaifa ta'muru man adraka minna dhalik? Sai Huzaifa ibn al-Yaman ya ce sai muka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wanda ya riski wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da me kake umartar sa? Faqala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce isma wa ati lil amir wa in daraba dhahraka wa akhadha malak fasma wa ati. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya riski irin wannan lokaci aka samu waɗannan shaiɗanun shugabanni masu zalunci da zaluntar al'umma, to fasma wa ati lil amir, kaji kai biyayya ga wannan shugaba, wa in daraba zahraka wa akhadha malak fasma wa ati, ko ya zalunce ka ta hanyar cin dukiyarka ko ta hanyar ya sa a yi maka duka a gangar jikinka haka kawai babu abin da ka yi, shugaba ya sa a dake ka ko kuma ya sa a ƙwace dukiyarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce isma wa ati lil amir, ka ji ka bi ga shugaba matuƙar musulmi ne. To ƴan uwa, yanzu bari mu ji tambayar Malam Idris Abdulaziz tunda dai mun riga mun yi ita wannan shimfiɗa. To ya kamata yanzu mu ji tambayar da shi Malam Idris Abdulaziz ya fuskantar da ita zuwa ga Malam Sa'id Aliyu Mai Kwano. To daga nan kuma sai mu ji amsar da za mu bayar ga Malam Idris Abdulaziz, amsa cikin ruwan sanyi kuma mai kunshe da hujjoji da dalilai bisa ga taimakon Allah subhanahu wataala. Bari mu ji.
Kwano shi kan raddi da mayar masa ba taliki ba ne, raddi ne, amma a taƙaice. Abin da yasa da mayarwa mai kwano raddi a daidai wannan lokaci shine shugaba na 'yan madakhila, shine shugaba na 'yan almuta falsifa, shugaban 'yan salafiyan ƙarya na Najeriya. Duk wanda yake rawa da bazansa yake rawa. Dan neman shugabanci suka je suka naɗa shi, shi kuma ya ɗauka. Suka suna cin mutuncin malaman sunna kuma yana goyon bayan shi ba kuma ya shiga ciki. To suna kiran mu 'yan khawarij, 'yan tawaye. Me yasa suke kiran mu 'yan tawaye? Akan cewa idan wani gwamna ko shugaban ƙasa ya yi ba daidai ba, Ba mu samu hanyar zuwa mu masa nasiha ba, sai muka yi akan mimbari ko wajen karantarwa, sai su ce mana mu 'yan tawaye ne. Haka suke faɗa. Su ɗauko waɗansu hadisai su yi jifa da wasu hadisai, sun ki su jama'a su yi aiki da su tare, kamar yadda Sheikh Salih Uthaymin ya haɗa su yi aiki da su a lokaci guda. Kuma dama shine tariqul a'la, afdal tariqa shine idan hadisai guda biyu ana ganin sun ci karo da juna, to ka iya ƙoƙarin ka shine kai abin da ake ce masa aljam'u bainal hadithaini almuta'aridaini. Kai ƙoƙari ka hada waɗannan hadisan guda biyu da suka yi karo da juna don kai aiki tare da su, kai aiki dukansu, musamman ma idan dukansu ingantattu ne. Inda ɗaya mai rauni ne, ɗaya mai inganci, ai an riga an gama wannan, sai ka ɗauki mai inganci ka yi jifa da mai rauni, ko ba haka ba ne? Inda kuma ɗaya ya rigayi ɗaya, to sai ka je ɗariƙatun naski, sai ka ce na ƙarshe ya shafe na farko. To amma baka da wannan dalili din, ko a tarihi baka da dalilin cewa wannan ya shafe wannan, don sai ka san tarihin su kowanne, wannan shekara ta kaza, wannan shekara ta kaza, ko wannan wata na kaza, ko wannan ta kaza, ko wannan rana ta kaza, ko wannan rana ta kaza, baka da shi. Ko ba a zuwa wajen nasku da ra'ayi haka kawai dan ra'ayinka yana so ka ce wannan ya shafe wannan, ba a wannan, sai kana da dalili, sai kana da hujja. To su saboda tsaban son zuciya sai su ɗauki wanda ya suka ɗauki wanda ya musu daɗi, wanda bai musu daɗi wasu suka jifa da suka dinga tawili, tawilin da kuma ilimi bai karɓa. Malamai magabata wasu irin wannan tawilin nasu ba. Shine hadisan da suke hana yin nasiha a fili, da wanda kuma suka nuna za a yi yin nasiha a fili, da hadisan suke ba ma nasiha, inkari ma kai, hadisan suke nuna inkari a fili da kuma inkari a ɓoye. Da akwai bambanci tsakanin nasiha da inkari. Wannan na yi bayani ma huɗu ba, duk mai ilimi ya san wannan, wanda ya da huɗu ba ma ya sani. Akwai bambanci tsakanin an-nasiha da kuma al-inkar. Al-inkar to akwai al-inkaru al-alani, akwai al-inkaru al-khafi, inkari a ɓoye da inkari menene a sarari, kama akan mimbari ko rediyo ko talabijin. Wannan duk akwai dalilin da yasa ake haka. To su mai kwano da shi da almajiransa, ko da ke ban cika son magana kan almajiransa ba, tunda su ba abokan magana ba ne, shi dai ra'asul jarima ɗin, ko gane ba ne, shine ra'asul jarima kan wannan matsala ɗin, don shi daure musu gindi. To sai suna ce mu ɗin nan yan khawarij ne idan mun yi wa wani gwamna ko wani shugaba inkari akan abin da ya ba daidai ba. To sai gashi yanzu gwamnoni guda uku, da gwamna Ahmad El Rufa'i na Kaduna, da gwamna Matawalle na Zamfara, da gwamnan Kogi wa ake ce masa Yahaya Bello, sun yi tawaye wa shugaban ƙasa akan matsala ta CBN, sun masa tawaye.
Hi, my name is Uzo from El Padrino, and I sell tacos. So we at El Padrino
Tawaye. Sun yi fito na fito da shi, har ma sun kai ƙaran ma kotun koli. Kotun koli ta ba da court order cewan a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗi har zuwa ranar 15 ga wannan wata, kafin kotu ta koma a yi case ɗin, a yi hearing na case ɗin, a zo abin nan ɗinsa. To sai ga shugaban ƙasan ya fito da yawun ministansa na shari'a Malami cewan ita kanta kotun koli ba ta da hurumin da za ta saurari ƙaran waɗannan. Jiya ya faɗa ce ba su da hurumi, tunda doka ce ta shugaban ƙasa, ba kuma yana faɗa da gwamnoni ba ne, doka ne ya yi, umarni ne ya bayar. To nan mu ba ruwanmu da umarni ne ba, ba umarni ne ba, mu ba shine nake magana kai ba. Ba ina mayar da waɗannan gwamnoni, ba ina mayar musu martani ba ne, ba ina mayar shugaban ƙasa ba ne, a ina mayar mai kwano ne. To yanzu tun daga waɗannan gwamnoni 'yan siyasa waɗanda kake kare su, iyayen gidanka, shin yanzu su ma 'yan tawaye ne ko ba 'yan tawaye ba ne? Mu kaɗai ne, su Idrisu ne kawai 'yan tawaye? Abin tambaya kenan.
Yawwa, to ƴan uwa kun ji tambayar Malam Idris Abdulaziz. Za mu ƙarasa sautinsa, kai ba ma za mu ƙarasa ba. Za mu sake komawa baya ma mu ɗauki kowace gaba da taimakon Allah subhanahu wata'ala za mu ba shi amsa akan duk abin da ya faɗa. Maganar da ya yi na cewa Ibn Usaimin ya haɗa tsakanin hadisai guda biyu ko kuma ɓangarori guda biyu na hadisai. Akwai hadisan da suka nuna cewa ana yi wa shugaba nasiha akan mimbari ko akan yi wa shugaba inkari a gaban mutane. Akwai hadisan kuma da suka nuna ba a yin haka. Ibn Usaimin ya haɗa su. To ga littattafan Ibn Usaimin. Ga littattafan Ibn Usaimin za mu karanto daga abin da Ibn Usaimin ya rubuta da hannunsa. Za mu ga menene maganar Ibn Usaimin. Malam Idris Abdulaziz, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zan nuna maka, na gaya maka cewa wannan raddi ba zan maka shi cikin abin nan, ba zan zafafa ba, babu zafafawa, babu kuma kausasawa. Amma da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, Malam Idris Abdulaziz, zan bi duk abin da ka faɗa gaba-gaba har inda ka tike kan tambayarka, za mu baka amsa kan abin da ka tambaya. Za mu baka amsa kan abin da ka tambaya. Ala sa'alu idh lam ya'lamu innama shifa'ul iyyi su'al. Dama marar abin nan wanda yayi tambaya wanda bai sani ba in yayi tambaya kaga haƙƙinsa shine ya amsa masa tambayarsa. To Malam Idris Abdulaziz, kafin mu zo kan doran tambayarka, ga abin da ka fara cewa.
Ta biyu ta mai kwano, shi kan raddi dan mayar masa. Ba taliki ba ne, raddi ne, amma a taƙaice. Abin da
Malam Sa'idu mai kwano bai hana kowa ya masa raddi ba a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya. Malam Sa'idu mai kwano yana farin ciki, yana maraba. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Malam Sa'idu mai kwano yana faɗa muna ji ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya hau kan mimbari ma yayi huɗu ba. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, idan aka yi wa Malam Sa'idu mai kwano raddi, yana murna, yana farin ciki yake sauraron wannan raddi. Yana neman ina ne aka gano kuskurensa, aka kawo aya ko hadisi ko maganganun malamai da suka nuna yayi kuskure. Yana fatan ya ga wannan wurin dan ya tashi ya gyara da taimakon Allah subhanahu wataala, ya wa mutane bayani cewa abin da na faɗa jiya ya ci karo da aya kaza, ko abin da nake kai a da ya ci karo da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yau na sakko na dawo, na samu ilimi, na samu aya ko na samu hadisi. Malam Sa'idu mai kwano baya jin nauyi in dai aka yi masa bayanin gaskiya, aka yi masa bayanin gaskiya, baya jin nauyin ya karɓe ta. Baya jin nauyi ya karɓi gaskiya matuƙar an kawo ta. Ina fatan ka fahimce ni Malam Idris Abdulaziz. Shi Malam Sa'idu mai kwano ba wai za a zo a kawo masa maganganun malamai da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimta ta Ahlus sunna a kawo masa ya kasa cewa komai sai ya ce Allah ya isa. Ina fatan ka fahimce ni. A shi Malam Sa'idu mai kwano ba haka yake ba. Wallahi allazi la ilaha ghairu, ba wai kama yanda mu ka mu'amalance mu ba. Kaga abubuwa da dama Malam Idris Abdulaziz mun fito mun hura mun ciza. Mun baka amsa da hujjoji da dalilai da maganganun malamai, amma la anta wala talamizuka. Ba kai ba ɗalibanka, babu wanda ya fito ya ba da amsa ta ilimi irin karatun da muka yi muku da ilimi. A ƙarshe kai kawai Allah ya isa kai. To kaga ni in ce maka malamai sun ce ga abin da magabata suka ce, ga Ibn Hajar, ga Nawawi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, qala Ibn Baz, qala Ibn Usaimin, in gama tara maganganun malamai in kawo ma gaskiya ka kasa karɓa, kawai kai mun Allah ya isa, kuma abin ya wuce a haka. To shi Malam Sa'id mai kwano ba haka yake ba. Shi Malam Sa'id mai kwano ba wai in ka gama gaya masa gaskiya ya ce ma Allah ya isa ba. A'a, in dai ya tarar ka faɗi gaskiya zai karɓa. To wannan abu na farko kenan. Abu na farko kenan wannan. Mu je abu na biyu.
Abin da yasa dan mayarwa mai kwano raddi a daidai wannan lokaci shine Shine shugaba na 'yan madakhila. Shine shugaba na 'yan
Malam Idris Abdulaziz, ya kamata ka ji tsoron Allah. Kuma kana yawan faɗa, kana yawan cewa mutane su ji tsoron Allah. Kana yawan nunawa cewa akwai tsantseni da ake yi, akwai taka tsantsan lokacin da ake magana kan mutane ko ake mayar musu da martani. Har sautinka da muka sa yanzu kace banda cin mutunci, banda yi wa mutane ƙarya a jingina musu abin da babu shi cikin maganganunsu ko ayyukansu, sannan kuma banda wato yi wa mutane ƙarya. Malam Idris Abdulaziz, tsakani da Allah ka ji tsoron Allah akan wannan gaba. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, idan Malam Sa'idu Mai Kwano bai yafe maka wannan gaba ba, na rantse maka da girman Allah sai ka zama abin tambaya gaban Allah subhanahu wataala. Kuma Malam Sa'idu Mai Kwano yana da haƙƙi akan wuyanka. Yanzu ka sa Malam Sa'idu Mai Kwano yana da ƙungiya, ka sama wa ƙungiyar suna, sannan ka naɗa shi a matsayin shugaba. Yanzu misali, tsakani da Allah yan uwa musulmi, idan na ce Balalau shine shugaban ƙungiyar Izala, idan na ce Balalau shine shugaban ƙungiyar Izala, yanzu dan Allah yan uwa musulmi, Balalau zai fito ya musu ya ce shi ba shi da ƙungiya sunanta Izala, ko zai ce a'a ba shine shugaban ƙungiyar Izala ba? Kun ga magana ce ta gaskiya. Amma Malam Sa'idu Mai Kwano yaushe ne ya fito ya gaya wa al'umma ya ce yana da wata ƙungiya, sannan ya ce wannan ƙungiya tasa sunanta Madakhila? A ina Malam Sa'idu Mai Kwano ya kafa ƙungiyar? Suwaye mambobi na wannan ƙungiya? Yaushe ne shi kuma Malam Sa'idu Mai Kwano ya karɓi jagorancin ƙungiyar? A ina aka danka masa wannan shugabanci? Ka ce dai muna da wata fahimta da mu da Malam Sa'idu Mai Kwano ba mu yadda a ci mutuncin shugabanni akan mimbari ba, kuma mun ce fahimtar ahlus sunna ce in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka faɗi wannan kayi gaskiya. Amma idan ka ce suna da ƙungiya, suna da shugaba, suna da kaza, duk wannan fita daga maudu'i ne. Kuma Malam Idris Abdulaziz ka ce in za a yi raddi banda fita daga maudu'i, kada a fita daga topic, kada a sauka daga kan abin da ake magana. Nan ka sauka daga kan abin da kake magana, kana faɗin abin da babu shi. Idan ka ce Malam Sa'idu Mai Kwano ya ce ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari, to wallahi ka faɗa ka maimaita. Malam Sa'idu Mai Kwano ya faɗa kuma yana da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya dogara da shi. Yana da maganganun malamai kuma da yake kansu. Shikenan sai ka mayar masa da martani akan abin da ya faɗa. Amma ka fita ka ce masa yana da ƙungiya, yana da shugaba, shine shugaba, yaushe aka naɗa shi? A ina aka yi bikin naɗawar? Wane ne sakatare? Ina ba ta ga fahimce ni. Su waye mambobin ita ƙungiyar? Ka faɗi dai fahimtar da Malam Sa'idu Mai Kwano yake da ita wacce ka saba masa akai. Amma ka ce yana da ƙungiya, wannan ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Shine shugaba na 'yan almuta falsifa.
Malam Idris Abdulaziz, ba mutafalsifa ake cewa ba, mutasallifa ne. Shi yana so zai yi koyi da wasu kibaru saroriyin. Akwai wasu manya-manyan masu wato gaba da da'awar salafiya, suna kiranta da suna wato mutasallifa suke cewa, mutasallifa ba mutafalsifa ba. Malam Idris Abdulaziz, ba mutafalsifa ba kamar yadda ka faɗa, mutasallifa shine wai dan gyara ne maka.
Lafiyan ƙarya na Najeriya. Duk wanda yake rawa da bazansa yake rawa. Dan neman shugabanci suka je suka naɗa shi, shi kuma ya ɗauka.
A ina aka naɗa shi? A ina aka naɗa shi shugaba? Ka ce fahimtar mu ɗaya da Malam Sa'idu Mai Kwano, ba a fito na fito da shugabanni, ba a cin mutuncinsu, shikenan kawai. Ka ce wannan fahimtar mu ɗaya da Malam Sa'idu Mai Kwano, da Malam Sa'idu Mai Kwano Da Baffa Hotoro da waye da waye da waye da waye fahimtar su ɗaya. Ba a cin mutuncin shugaba akan mimbari, suna da wannan fahimta, suna cewa ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari, ba a yin fito na fito da shugaba, ba a ɗaukan makami a yaƙi shugaba. Ka faɗi wannan shikenan ka yi gaskiya. Amma suna da shine shugaba, sun naɗa shi shugaba, kaga ka fita daga topic, ka sauka daga kan maudu'i malam.
Mutuncin malaman sunna kuma yana goyon bayan shi ba kuma ya shiga ciki. To
Malam Idris Abdulaziz, bai kamata bayan ka tabbatar cewa Ahlus sunna sukan iya wa juna raddi, bai kamata kuma kai ma ka dawo kana kiran wannan cin mutunci ba. Waɗanda ba su yadda Ahlus sunna zai iya wa Ahlus sunna raddi ba, su ne suke kiran raddi da sunan cin mutunci. Idan kun yi raddi zai ce to masu cin mutuncin malaman sunna, domin su ba su yadda a yi wa malamin sunna raddi ba. Su ba su yadda a ce an maida martani ga wani malami na sunna ba misali. Ina fata muna fahimta. Amma kai Malam Idris Abdulaziz, yanzu muka sa sautinka, ka nuna cewa baka da matsala mai da martani ga duk wanda ya kuskure ko Ahlus sunna ne. Malam Idris Abdulaziz, baka da matsala, ka yadda da wannan kuma kana goyon bayansa. To ya kuma zaka dawo kuma kana kiransa cin mutunci? Ya za a yi kuma raddi bayanin gaskiya da kawo hujja da dalili da ayoyi da hadisai da maganganun malamai, yaushe ya taba zama cin mutunci kuma? Wannan ai magana ce ta wanda bai yadda Ahlus sunna yayi wa Ahlus sunna raddi ba, shi yake kiran wannan cin mutunci.
Suna kiran mu 'yan khawarij, 'yan tawaye. Me yasa suke kiran mu 'yan tawaye? Akan cewa idan wani gwamna ko shugaban ƙasa ya yi ba daidai ba, ba mu samu hanyar zuwa mu masa nasiha ba, sai muka yi akan mimbari ko wajen karantarwa, sai su ce mana mu 'yan tawaye ne.
A'a, ba Malam Sa'idu mai kwano ne ya ce kai dan tawaye ba ne. Hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da fahimtar magabata da maganganun sahabbai da kuma wato asar anis salaf, maganganu na malamai magabata a imma na sunna, su suka tabbatar da cewa wannan aiki da kuke yi na hawa kan mimbari da cin mutuncin shugaba sunansa tawaye. Sunansa tawaye kuma sunansa khawarijanci. Malam Idris Abdulaziz, idan baka manta ba, na koma har na kawo maka sautin Sheikh Salihul Fauzan da ya ce wannan abu na hawa kan mimbari a yi wa shugaba nasiha akan mimbari, Sheikh Salihul Fauzan ya ce khawarijanci ne. Sai muka ce Malam Idris Abdulaziz, dan girman Allah ka taimaka ka maida martani ga Sheikh Salihul Fauzan. Kada ka tsaya ka nuna cewa wannan kawai fahimtar mai kwano ce shi da ɗalibansa. Ka ji tsoron Allah Malam Idris Abdulaziz, ka ji tsoron Allah. Ga sautin Sheikh Salihul Fauzan ya ce a haukan mimbari aiwa shugaba nasiha khawarijanci ne. Ga maganar Sheikh Abdulaziz Ibn Baz ya ce a haukan mimbari aiwa shugaba nasiha khawarijanci ne, kuma fito na fito ne, kuma tawaye ne, kuma ya ci karo da Alkur'ani da hadisi. Ya za a yi Malam Idris Abdulaziz, ka san waɗannan maganganun na waɗannan malaman, amma ka tsaya ka nuna cewa baka sani ba, kai kawai mai kwano kawai ka sani. Ka nuna cewa kai kawai Malam Sa'idu mai kwano kawai a wajensa ka taɓa jin wannan magana. Mun nuna maka malaman da suka faɗa, alal aƙalli ka ajiye Malam Sa'idu mai kwano, mu ma ka ajiye mu, ka fito kai raddi ga Sheikh Abdulaziz Ibn Baz. Malam Idris Abdulaziz, ka fito ka mai da martani mai zafi ga Sheikh Salihul Fauzan, ya ce abin da kake yi khawarijanci ne. Dan girman Allah ka taimaka Malam Idris Abdulaziz, muna roƙonka dan girman Allah. Mun kawo maka sautukan nan, mun roƙe ka saboda Allah, dan Allah ka yi tsokaci akan maganar Ibn Baz da Sheikh Salihul Fauzan. In ba haka ba ya zama kenan wato abin na raini ne kenan. Wato Malam Sa'idu mai kwano nan shine ka raina. Shine ka raina da ya ce maka hawa kan mimbari da suka shugaba akan mimbari khawarijanci ne, shi ka raina, shi zaka yi wa raddi. Amma Salihul Fauzan Kana tsoron Sheikh Salihul Fauzan. Kana tsoron Sheikh Salihul Fauzan, shi ba za ka iya masa raddi ba. Kana tsoron Ibn Usaimin, ba za ka iya masa raddi ba. Za mu nuna ma maganganun Ibn Usaimin daga Sharhu Riyadus Salihin na Ibn Usaimin. Kana tsoron Sheikh Ibn Baz, ba za ka iya wa Ibn Baz raddi ba. Kaga Malam Idris Abdulaziz, ya kamata ka ji tsoron Allah. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Ina martanin da kai wa Salihul Fauzan? Ya faɗi irin maganar da mai kwano ya faɗa. Ina martaninka ga Ibn Baz? Shi ya fara faɗa kafin mai kwano ya faɗa. Amma duk ka ajiye su, ka nuna cewa kai mai kwano kawai ka sani. To babu matsala, Malam Idris Abdulaziz. Babu matsala, za mu bi ka, za mu baka amsa gwargwadon maganganunka.
Haka suke faɗa. Su ɗauko waɗansu hadisai su yi jifa da wasu hadisai, sun ƙi su jama'a su yi aiki da su tare, kamar yadda Sheikh Salih Uthaymin ya haɗa su yi aiki da su.
A ƴan uwa, kun ji, wai yana so ya nuna wa al'umma cewa Sheikh Salihul Fauzan, a Sheikh Salih Ibn Usaimin, Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Usaimin yana tare da su akan wannan fahimta tasu ta hau kan mimbari a ci mutuncin shugaba, a soki shugaba akan mimbari. Wai Ibn Usaimin shi ma yana tare da su akan wannan fahimta. Wannan ita ce ma'anar maganarka. Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Usaimin yana tare da Idris Abdulaziz na cewa zaka iya hawa kan mimbari ka soki shugaba, ka ci mutuncinsa. Malam Idris Abdulaziz, ga littattafan Ibn Usaimin. Ga littattafan Ibn Usaimin. Ni ina mamaki, Malam Idris Abdulaziz, idan naji kana karatu, wallahi tsakani da Allah sai in ga gaskiya wannan malami ne wanda zahirinsa akwai tsoron Allah cikin bayanansa, akwai kuma alamu na cewa wato ya san abin da yake faɗa, kuma yana ƙoƙarin kiyaye maganganunsa. Idan ka faɗa cikin waɗannan maganganun kuma sai in ta mamaki. Malam Idris Abdulaziz, ya zaka nuna wa al'umma cewa Ibn Usaimin yana tare da kai akan fahimtar hawa kan mimbari a soki shugaba? Ga littattafan Ibn Usaimin, ga Sharhu Riyadus Salihin na Ibn Usaimin, juz'i na 2. Imamun Nawawi a cikin Riyadus Salihina, bari nuna maka. Imamun Nawawi da ya kawo a babi na 80 daidai, Imamun Nawawi ya ce babu wujubu ta'ati wulatil umuri fi ghairi ma'siya wa tahrimi ta'atihim fil ma'siya. Sai abin nan Imamun Nawawi ya koro hadisai bayan ya kulla wannan babi. To nan Ibn Usaymin ne yake sharhin hadisan da Imamun Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihina. Ga sharhu Riyadus Salihina na Ibn Usaymin. Dan mu tabbatar maka, Malam Idris Abdulaziz, babu alaka tsakaninka da Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Usaimin. Ibn Usaimin bai da wannan fahimta taka ta cewa a haukan mimbari a ci mutuncin shugaba. Ibn Usaimin da yazo yana sharhi sai ya ce summa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ala alla tunazi al-amra ahla. Sai Ibn Usaimin ya ce, yani yace abinda wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take nufi, la nunazi'u latal umur, kada mi ja'in ja da shugabanni, ma wallahumullahu alaina, matuƙar Allah subhanahu wataala ya sanya su sune shugabanni akan mu, lina'khudh al'amra minhum, dan mu karɓi umarni daga hannunsu. Dan haka sune wulatul umur, sune shugabanni. Matukar sune shugabanni, to bai kamata ba, bai halatta ba, haramun ne mai ja'in ja da su. Fa inna hadhihi almunaza'a, Ibn Usaymin yace lallai yin ja'in ja da shugabanni tujibu sharran kasiran, abu ne da yake haifar da sharri mai yawa cikin al'umma, wa fitanan azimatan, abu ne da yake haifar da fitintunu masu girma cikin al'umma, wa tafarruqan bainal muslimina, abu ne da yake haifar da rabuwar kai tsakanin musulmi. Sai Ibn Usaymin yace walam yudammiril ummatal islamiyyah illa munaza'tu al'amri ahla.
Ibn Usaymin ya ce wallahi babu abin da ya karya gadan bayan al'umma ta musulmi idan ba yin fito na fito da shugabanni da ja'in ja da shugabanni ba. Yace min ahdi Usman radiyallahu anhu, ya ce tun zamanin Usman Allah ya ƙara masa yadda, ila yaumina haza, ya ce har zuwa yau ɗin nan, ma afsadan nasa illa munaza'atul amri ahla, babu abin da ya lalata mutane idan ba yin fito na fito ko ja'in ja da shugabanni ba. Sai Ibn Usaymin ya ci gaba da cewa illa an tarau kufran bawahan indakum fihi min Allah burhan. Sai Ibn Usaymin ya ce salasatu shurut, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya sharuɗa guda uku. Idza ra'ayna hadha wa tammat ash-shurut as-salasa fa hina idhin nunazi'u al-amra ahla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gindaya mana sharuɗa guda uku. Idan sharuɗan nan suka cika, to shine za mu iya yin fito na fito da shugabanni. Wa nuhawilu izalatahum, kuma mu yi ƙoƙarin ƙwace shugabanci daga hannunsu. Lakin bi shurut, da sharuɗa. Sai ce al-awwal an tarau, ya ce sharadi na farko fala budda min ilmin, dole sai ya zama muna da ilimi. Amma mujarradu dhanni, idan muna shakka ko kokonto, fala yajuzul khuruju alal a'imma, sai lokacin da muka ga kafirci ƙarara muka tabbata sun fita daga musulunci. Yace saniyan, ya ce abu na biyu, an na'lama kufran la fiskan, ya zamana abin da muka sani daga ayyukan waɗannan shugaba ba fasikanci ba ne, kafirci ne. Yace alfusuq mahma fasaqa wulatul umur la yajuzu alkhuruj alaihim. Idan fasikanci ne, duk yanda shugabanni suka yi fasikanci haramun ne ai fito na fito da su. Law sharabul khumur, da za su sha giya, law zanau, da za su yi zina, law zalamun nas, da za su zalunci al'umma su babakere da handama, la yajuzu al-khuruj alaihim, haramun ne ai fito na fito da su. Idza ra'ayna kufran sarihan yakunu bawahan, lakin idza ra'ayna kufran sarihan yakunu bawahan, sai idan mun tabbata sun kafirta sun fita daga addinin musulunci. To kaji maganganun Ibn Usaymin a cikin wannan littafi na At-Ta'liq ala Risalati Raf'il Asatin fi Hukm al-Ittisal bis Salatin, a shafi na 34. Wannan magana mun sha karanto ta a munasabobi daban-daban. Ibn Usaymin yana cewa a nan, ya ce wa nahnu na'lamu ilma al-yaqin bi muqtada tabi'ati al-hal annahu la yumkinu al-khuruj bis-sayf illa wa qad sabaqahu khurujun bil-lisan wal qawl. Ibn Usaymin yana cewa ba a ɗaukan makami a yaƙi shugaba sai an samu malaman da suke hawa kan mimbari suna sukan shugaba, suna ɓatanci ga wannan shugaba, suna cin mutuncin shugaba akan mimbari. To daga nan ne ake samun matasan da za su ɗau makami su yaƙi shugaba, inji Ibn Usaymin. Amma Malam Idris Abdulaziz, ka zo kana nuna wa al'umma cewa Malam Ibn Usaymin yana tare da kai akan cewa za a iya hawa kan mimbari a ci mutuncin shugaba, wannan babu amana cikin wannan magana, babu adalci, babu amana. Ya kamata ka nemi littattafan Ibn Usaymin. Kana da raf'ul at-ta'liq ala risalati raf'il asatin fi hukm al-ittisal bis salatin? Kana da wannan littafi? In baka da shi, kai magana Malam Idris Abdulaziz. Kana da sharhu Riyadus Salihin na Ibn Usaymin? In baka da shi, kai magana. A ina ka samo cewa Ibn Usaymin yana tare da kai akan cewa a haukan mimbari a ci mutuncin shugabanni? Gashi Ibn Usaymin ya ce haramun ne a haukan mimbari a bayanin aibin shugaba. Yace annahu la yumkinu al-khuruj bis-sayfi illa wa qad sabaqahu khurujun bil lisani wal qawli. Ba a ɗaukan makami a yaƙi shugaba sai idan an samu waɗanda suka sa baki, suka yi amfani da harshe suna sukan shugaba, suna cin mutuncinsa. Yace annasu la yumkinu an ya'khudhu suyufahum yuharibuna al-imama biduni shay'in yusiruhum. Mutane ba sa taɓa ɗaukan makami su yaƙi shugaba sai an samu abin da ya zaburar da su. Fala budda an yakuna hunaka shay'un yusiruhum. Dole sai an samu abin da zai zaburar da mutane kafin su ɗauki makami su yaƙi shugaba. Yace wa huwal kalamu, Shine magana ta fatar baka. Yakunu al-khuruju ala al-a'immati bil kalami khurujan haqiqatan. Dan haka duk wanda ya buɗe baki ya soki shugaba akan mimbari, to ba khawarije ne kuma original ɗin khawarijanci, inji Ibn Usaymin. To amma Malam Idris Abdulaziz, sai ka zo kana nuna wa al'umma cewa wato Ibn Usaymin yana tare da ku a haukan mimbari a zagi shugaba. Haba Malam Idris. Yace dallat alaihi sunna wa dalla alaihi alwaqi. Ibn Usaymin ya ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna haka. Waqi'i ma ya nuna haka. Yace wa ammal waqi fa innana na'lamu ilmal yaqin anna al-khuruj bis-sayfi far'un 'anil khuruj bil lisan wal qawl. Lallai ɗaukan makami da yakar shugaba reshe ne na sukan shugaba akan mimbari. Sukan shugaba akan mimbari shine asali. Amma kuma a ɗauki makami a yaƙi shugaba, wannan reshe ne wanda yake resantuwa daga zagin shugaba akan mimbari, inji Ibn Usaymin. Ga littafin nan, ga littafin nan a hannunmu. To da haka Malam Idris Abdulaziz, ya kamata ka dinga jin tsoron Allah. Malam Idris Abdulaziz, mu zo mu sha wahala. Yanzu ka ji muryata ta gama dashewa, wallahi da kokawa nake magana. Muryata ta gama dashewa, dama ban gama tashi daga zazzaɓi ba, zazzaɓi nai da mura. Na samu sauƙi, na zo ga gashi muna ta karatu, muna karanto ma hujjoji da dalilai, mu gama kuma kai mana Allah ya isa. Gashi duk wahalan nan da muka sha, duk wannan wahala da muka sha da mura da yanda muke kokawar mu yi magana, murya ta dashe, amma duk da haka muna kokawar sai mun isar da sako, sai mun buɗe littafi mun karanta. Amma duk magana mu gama wannan, Malam Idris Abdulaziz ya zauna ya ce Allah ya isa, shikenan kuma magana ta wuce a haka. Shikenan magana ta wuce a ila iya Allah ya isa ɗin nan. Kaga wanda ya kawo ma littafi ya ja baki ya fassara, yanzu dan Allah wannan Allah ya isa za a yi masa, ko kuma za a nemo hujja da dalili a bashi amsa? Malam Idris Abdulaziz, ka samo hujja da dalili ka ba mu amsa. Abinda nake maimaita maka, dan girman Allah, mu ji amsar da zaka bayar akan maganar Ibn Usaymin da maganar Sheikh Salihul Fauzan da maganar Ibn Baz. Dan Allah, mun yadda kai wa mai kwano raddi. Ni na yadda, mai kwano ma ya yadda kai masa raddi. Ka kwana 100, ka kwana 1000 kana wa mai kwano raddi, yana farin ciki, yana maraba, yana murna. Amma dan Allah, abin da mai kwano ya faɗa Ibn Baz ya faɗa, ina raddin da kai wa Ibn Baz? Abinda mai kwano ya faɗa Sheikh Salihul Fauzan ya faɗa, ina raddin da kai wa Sheikh Salihul Fauzan? Abinda mai kwano ya faɗa gashi mun karanta maka shi Ibn Usaymin ya faɗa, ina raddin ka ga Ibn Usaymin? Malam Idris Abdulaziz, ka tsaya ka ji tsoron Allah. Idan aka yi maka karatu ka ji akwai hujja akwai dalili a ciki, dan girman Allah ka tsaya ka ɗan duba. Ba kawai mu gama wannan wahalar ka ce mana Allah ya isa ba. Haba Malam Idris Abdulaziz, haba Malam Idris Abdulaziz, wannan bai kamata ba. Muna ganin mutuncinka Malam Idris Abdulaziz, ya kamata in gaya ma wannan maganar. Muna ganin mutuncinka. Da ba dan kai ba ne, da ba da wannan usulubin za mu yi raddin ba. Muna ganin mutuncinka, ya kamata ka san da wannan. Muna ganin mutuncinka domin muna ganin abubuwan da kake yi waɗanda suna burge mu, muna jin daɗi. Muna jin daɗi mu ga ana kai farmaki kan sufaye, ana bayanin tauhidi, ana raddi kan duk wata magana wacce ba daidai ba. Muna jin daɗi, muna farin ciki, muna so. Wannan yasa muke raga maka Malam Idris Abdulaziz. Wannan abin da kake yi na wasu ayyuka musamman ɓangaren 'yan tijjaniyan nan da kuma ƙarfafar matasan da suke musu raddi ɗin nan, ka ƙarfafe su, ka karɓi ziyararsu, ka ba da dama a yi raddi ga 'yan ɗariƙa, a kawo aƙidunsu na shirka, a yi wa mutane bayani. Wannan ya sa Malam Idris Abdulaziz muke raga maka. Na rantse maka da girman Allah. Wannan ya sa muke ganin girmanka, muke mutunta ka. Wannan yasa nake mutunta ka, nake ɗaga ma ƙafa. Ya kamata Malam Idris Abdulaziz ka duba ka ga mu ma fa mun yi iya ƙoƙarin mu fa, mun mutunta ka fa. Mun mutunta ka, mun ɗaga maka ƙafa kuma mun duba fa.
Ya kamata kai ma ka dinga dubawa. In aka kawo ma hujja da dalili, ba kawai ka zo kai zage-zage, ka zagi Malam Sa'idu Mai Kwano dan ka san baya kula ka, ko kuma ka zagi wanda ka ga dama, ko kai Allah ya isa shikenan abun ya wuce haka ba. A'a, Malam Idris Abdulaziz, ya kamata ka dinga zama kana ba mu amsa kan abin da ka ji mun faɗa. A ƴan uwa, abubuwan suna da yawa sosai da sosai, to amma bari mu rufe karatun namu da amsa ita tambayar ta shi Malam Idris Abdulaziz ɗin. Tambayar tasa, kamar yadda kuka ji daga bakinsa, yana cewa a gaya masa gwamnonin da suka je suka kai shugaban ƙasa ƙara. An samu gwamnoni da suka kai ƙarar shugaban ƙasa akan abin da ya shafi CBN. To waɗannan gwamnoni, Malam Idris Abdulaziz ya ce me yasa Malam Sa'idu Mai Kwano bai fito yayi huɗuba ya ce waɗannan gwamnonin khawarijawa bane ko sun yi khawarijanci? Me yasa suka yi ja'in ja da shugaban ƙasa? Malam Idris Abdulaziz, wannan ai tambaya ce mai sauƙin gaske. Amsar ta tafi ta sauƙi. Na yi mamaki ma, Malam Idris Abdulaziz, da ka iya bujiro da wannan a matsayin tambaya. Ai amsar wannan tambaya abu ne wanda yake ƙarara a fili. Domin Malam Sa'idu Mai Kwano ai ba zai fito ya hau kan mimbari ya soki gwamnoni ba, domin su ma gwamnoni ai shugabanni ne. Malam Sa'idu Mai Kwano har yanzu yana kan fahimtarsa ta cewa ba a hawa kan mimbari a yi wa shugabanni raddi. Ba a yi wa shugabanni nasiha akan mimbari. Malam Sa'idu Mai Kwano yaushe ya ce maka ya canza fahimta da zaka tambaye shi wai me yasa wai bai fito yayi wa gwamnoni raddi ba? Ai har yanzu Malam Sa'idu Mai Kwano yana kan fahimtarsa ta cewa shi shugaba in yayi kuskure to ana neman sa ne a keɓance da shi, ai masa nasiha a keɓance yanda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka karantar. Malam Sa'idu Mai Kwano ai har yanzu yana kan wannan fahimta. Har yanzu ai Malam Sa'idu Mai Kwano yana kan wannan fahimta. Me yasa zaka tambaye shi wai me yasa bai fito yayi wa gwamnoni raddi ba? Ai har yanzu yaushe yace ma ya canza fahimta? Yaushe Malam Sa'idu Mai Kwano yace maka ya canza fahimta? Ya dawo yana ganin za a iya hawa kan mimbari ai wa shugaba nasiha. Bare kai masa wannan tambaya kace to dan me yasa bai fito yayi wa gwamnoni raddi ba? Malam Idris Abdulaziz, ina mamakin yanda kuke tunani fa. Ina mamakin akwai waɗanda suka yi wannan maganar bana mamaki. To amma kai Malam Idris Abdulaziz, gaskiya ina mamaki idan kai ma ka ɗauki wannan a matsayin abin ilzami ne ga Malam Sa'idu Mai Kwano. Yaushe Malam Sa'idu Mai Kwano ya ce muku ya canza fahimta, ya dawo yana ganin za a iya yi wa shugaba nasiha akan mimbari? Ai bai ce muku ya canza fahimta ba. Ai har yanzu ɗin nan har gobe Malam Sa'idu Mai Kwano yana ganin in dai shugaba ya kuskure to ana neman sa ne a keɓance da shi yanda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka karantar, yanda fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nuna cewa bainaka wa bainahu. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka keɓance da shugaban zaka yi masa nasiha, ai har yanzu Malam Sa'idu Mai Kwano yana kan wannan. Wa ma yudrika anna Shaykha Sa'idan hafizahullah qad infarada ma'a ba'd haula wa nasahahum fi ma fa'alu. Ya akai ka sani ko baka sani ba, la'alla Malam Sa'idu Mai Kwano yanzu da nake ma magana ma tuni ya nemi wasu daga cikin waɗannan gwamnoni kuma ya zauna da su kuma ya yi musu nasiha, ya nuna musu cewa yana ganin abin da suka yi ba daidai ba ne. Wa ma yudrika, idan Malam Sa'idu Mai Kwano ya je ya keɓance da waɗannan gwamnoni ya yi musu nasiha, kana ganin sai ya dawo ya sanar da kai Malam Idris Abdulaziz? Sai ya zo ya gaya maka? Tarawna anni la ansahuhum hatta ukhbirakum.
Kuna ganin ba mai wa shugabanni nasiha sai mun zo mun gaya muku yanda Usama ibn Zaid ya gaya wasu mutane masu irin wannan fahimta ta Malam Idris Abdulaziz. Cikin Bukhari da Muslim, ka duba Bukhari da Muslim, hadisin Usama ibn Zaid. Wasu mutane suka zo suka ce Usama ibn Zaid, ba kwa gaya wa Usman ibn Affan gaskiya, shine shugaba shine khalifa, amma ba kwa masa nasiha, ku ne na kusa da shi, ba ku fito kun ga. Sai Usama ibn Zaid ya ce, yanzu in na yi wa shugaban nasiha kuna ganin zan dawo in zo in gaya muku? Kuna jira wai in na yi wa shugaba nasiha kuma in dawo in zo in ce muku na yi wa shugaba nasiha? Malam Idris Abdulaziz, kana jiran Malam Sa'idu Mai Kwano in yayi wa gwamnoni nasiha ya dawo ya zo ya gaya maka? Kana jira Malam Sa'idu Mai Kwano ya gaya maka cewa yayi wa gwamnoni nasiha sannan sai ka yadda cewa yana nan akan tafarkinsa? Malam Sa'idu Mai Kwano yaushe ya gaya maka cewa ya canja tafiya, ya canja fahimta, ya dawo yana ganin za a iya hawa kan mimbari a wa gwamnoni nasiha? Gwamnoni ai shugabanni ne a wajen Malam Sa'idu Mai Kwano. Yana ganin ba a yi musu nasiha sai an keɓance da su. In kuma ya yi musu nasiha ɗin yana ganin haramun ne kuma ya zo ya gaya wa al'umma cewa ya kira gwamna ya yi wa gwamna nasiha. Wannan ma bai halatta ba a cikin sunna, kama yanda hadisin Usama ibn Zaid ya nuna. Malam Idris Abdulaziz, ina mamakin yanda kuke irin waɗannan tambayoyi da suke nuna rauni na fahimta. Raunin fahimta, raunin fahimta, abun tausayi. Abun tausayi, na rantse da girman Allah, wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Abun tausayi, abun gwanin ban tausayi. Wai Malam Idris Abdulaziz ne wai fito yake nana ta wannan magana wai a matsayin wai ƙalubale. Wai a matsayin wai ƙalubale ga Malam Sa'idu Mai Kwano. Abun kunya, abun tausayi, abun takaici. Malam, abin da ba ku sani ba, dan girman Allah ku daina girman kai, ku ce wallahi ba mu fahimci wannan aqida ta Ahlus sunna ba, dan Allah ai mana ƙarin bayani. Ku yi wannan tambaya. Shikenan Malam Sa'idu Mai Kwano ya fito ya ƙara karanta muku. In daura za a yi muku a zauna a yi daura a yi karatun nan har ku fahimta. Idan lecture ce za a zo a yi a Bauchi a masallacin Dutsen Tanshi, a zo a yi lecture nan. In kana da tambaya Malam Idris Abdulaziz, ka rubuta tambayoyinka baki da baki, ido da ido, a amsa maka tambayoyinka. Abinda ba ku gane ba kuna ta shiga. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da zuciya duka ababen tambaya ne, Allah zai tambaye mu akan su. Ƴan uwa musulmi, nan za mu dasa aya. Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Kamar yadda na faɗa cewa na tashi ne daga zazzaɓi, na yi rashin lafiya, kuma yanzu dama akwai mura da aka gabaki ɗaya tunda na fara karatun nan ina ji minti 10 kawai na yi da sukuni na. Daga wannan minti 10 har zuwa yanzu da na gama, wato ina kokawa ne kawai in yi ƙoƙarin yin magana, amma gabaki ɗaya magana ta riga ta yi min nauyi sosai yadda ba kwa zato. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu. Kamar yadda muka rubuta lambar waya, za mu yi ƙoƙari za mu ɗaga kiraye-kirayen 'yan uwa, za mu ji tsokacinsu da kuma tambayoyinsu kan wannan karatu namu na yau. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Muna magana da Muhammadu Basiru daga Kasuwa Lafiya Soba.
Malam Muhammad, muna maraba da kai. Akwai tambaya ko tsokaci? A wannan kiransa ya yanke. To bari mu yi ƙoƙarin ɗaga wani kiran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Allah gafarta malam, kana magana da Abdul.
Na'am?
Magana da Abdulmalik daga Kaduna.
Abdulmalik daga Kaduna, muna maraba Malam Abdulmalik. Malam, ka ji wannan karatu namu?
Na ji.
To masha Allah, menene tsokaci ko tambaya?
Yauwa, ina da likin da nake so da yi.
Eh.
To, game da maganganun da ka yi akan Dr. Idris.
Eh.
Yauwa. To ni a fahimta ta abin da na gani shine yanzu tunda shi ya yi da Malam Sa'idu Mai Kwano, me zai hana ka shawarci Malam Sa'idu Mai Kwano ya fito ya mai raddi, ya maida mai da martani, tunda shi ne abokin da'awan shi, shi ne shekarun su suka zo daidai a fagen da'awa. Ni ina ganin
A kiransa ya yanke. To amma babu laifi abin da ka faɗa, baka ji shi Malam Idris Abdulaziz yana cewa yaro ko babba, mai shekaru ko mara shekaru ba, mai da martani babu zancen a duba shekaru, cewa shekaru na da na wane ya zo daidai yanda zan mayar masa da martani, ko kuma shekarun namu ba ɗaya ba ne, ba a duba wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Muhammad Bashir daga Takalafin Suba.
Malam Muhammad Bashir, barka dai. Malam, akwai tsokaci ko tambaya?
Eh.
Muna jinka, muna jinka malam.
Na ce tambaya na a nan shi ne.
Eh.
A ka'idan yadda koyarwar sunna take.
Eh.
Shi kaman idan kana son ka faɗakar da wanda yake shugaba.
Eh.
To ya zama to cewa in ka zo kai wannan faɗakarwan a bainan jama'a ya zama laifi?
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, wannan laifi ne ko?
Ƙwarai, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Na'am. To
Hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunanul Baihaqi.
Na'am.
Da As-Sunnah na Ibn Abi Asim.
Na'am.
Eh, da ingantaccen hadisi da isnadi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man arada an yansaha li zi sultan fala yubdihi alaniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake so zai wa shugaba faɗakarwa ko jan hankali, to kada ya kuskura ya yi ta cikin mutane, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace walakin liya'khudha bi yadihi, yayi ƙoƙari ya nemi keɓancewa da wannan shugaba, yayi masa a keɓance, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan karantarwa ta sunna haka sahabbai suka yi aiki da ita, haka tabi'ai suka yi aiki da ita, haka Ahlus sunna suka mai da ita aqidar su da tafarkin su.
Na'am.
Har ma ya zama shine abin da ya bambanta su, ko cikin abubuwan da suka bambanta su da khawarijawa. Khawarijawa waɗanda suka fara yin inkari ga shugaba a gaban mutane, waɗanda suka har ma suka kashe Usman ibn Affan, to sun fara ne ta hanyar yi masa inkari cikin mutane.
Na'am.
Mutanen da suka kashe Usman ibn Affan ba,
Na'am.
bisa ga jagorancin Abdullahi ibn Saba, sun fara ne da al-inkarul alani.
Na'am.
Suka fito suka dinga cewa Usman ibn Affan yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, aka ta yadawa cikin gari. Magana ta shiga ko ina, kowa ya zamana yana kyamar Usman ibn Affan, aka dasa gabarsa a cikin zukatan mutane. To sai aka samu wasu wawaye matasa aka zuga su, suka zo suka yanka shi har gida.
Na'am.
To kaji yanda aka fara ma, daga ina ma aka fara al-inkarul alani din. Mabiyan Abdullahi ibn Saba su suka fara wannan. To kaji abin da yasa muke bayani cewa wannan abu haramun ne, ya ci karo da karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to shin malam shi wannan hadisi
Eh.
Yana aiki ne ga dukkan wani shugaba har malamai ko iya shugabanni masu mulki?
Hadisi yana magana game da wulatul umur, masu mulki. Kama yanda fahimtar hadisin, ka san hadisin ba iya hadisi zamu karɓa wajen sahabbai ba, har da fahimtar hadisin da ya aka fahimci hadisin. Ka gane, ita ma ya aka fahimci hadisin, ita ma zamu kalli ya sahabbai suka fahimci hadisin. To sahabbai sun fahimci hadisin cewa yana magana kan masu mulki kawai, masu riƙe da jagoranci, banda malamai. Amma malamai, fahimtar sahabbai ta nuna cewa akan fito a yi musu raddi a gaban mutane, a bayyana kuskuren su inda suka yi kuskure, kuma a ci gyaran su, kamar yadda Malam Idris Abdulaziz ɗin nan dai ya nuna. Ya ce karantarwar sunna ta nuna cewa babu matsala duk wanda ya kuskure a mayar masa da martani, babba ne ko ƙarami, yana da shekaru ko bai da shekaru, in dai ya faɗi maganar da ta saba wa daidai to a mayar masa da martani. Yawa, to muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Muna magana, waya ta ne ta ɗauke.
To wane ne?
Abdulmalik daga Kaduna.
Ah, Abdulmalik, eh, ka fara magana, eh, ƙwarai, sai ya yanke.
Yauwa, nake cewa kamar yadda nake ma bayani, nace shi ya jefa ƙalubale ga Malam Sa'idu Mai Kwano.
Eh.
Ko ba haka ba?
Yau wato na tuna tambayar ka, kana ji Malam Abdulmalik? Na ji abin da ka faɗa ɗazuma ya fito, tambayar ka ta fito fili sosai. Cewa Malam Sa'idu Mai Kwano ya zo ya bashi amsa. Tunda dai tambayar nan ya jefa ta ga Malam Sa'idu Mai Kwano. To amma Malam Abdulmalik, da zaka ji farkon karatunmu, da zaka ji inda muka danna sautin shi Malam Idris Abdulaziz.
Duk da tabbas gaskiya ba.
Kana ji?
Na gida kenan, ka gane?
Eh, kana ji?
Na san zaka danna tunda su da yawa in kai kakan danna sauti.
Yau wato akwai wani sauti da muka danna nasa wanda yake cewa shi Malam Idris Abdulaziz da kansa yake nuna cewa shi yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya azurta mu mu ahlus sunna da wannan ni'ima. Ka san me yake kira ni'ima?
Ni'ima.
Yana nufin mu ahlus sunna muna yi wa juna raddi. Yace ba ma rufa wa juna asiri, ba ma taimakon juna akan barna, kuma ba ruwanmu da babba ko ƙarami, inji Malam Idris Abdulaziz. Yake cewa ba ma lura da cewa wannan mai shekaru ne ko mara shekaru ne, ko wannan yafi wannan karatu, ko wannan karatunsa bai kai na wane ba. A'a, magana ce ta kawai in dai yayi kuskure to da mai shekaru da mara shekaru kowa yana da damar ya fito yayi bayani. Kuma ya ce wannan ni'ima ce da Allah ya keɓance mu da ita mu ahlus sunna, inji Malam Idris Abdulaziz.
Tabbas, amma kuma a cikin bayanin shi ya ce hadda ya ce sai ce ban fiye son yi magana akan ɗaliban Malam Sa'idu Mai Kwano ba. Wataƙila za ka saurari wajen.
Eh, to kaga wannan shine ya zaba ko yace ba zai magana kansu ba. Amma kaga dokar da ya faɗa ko kuma abin da ya faɗa shi da kansa, duk da ba shi ya kafa dokar ba, kaga ita shari'a ce ma ko? Amma abin da ya faɗa kaga gaskiya ne, cewa shi a raddi ba a kallon cewa ni shekara ta kaza, wanda zan wa raddi ya ɗan fini da shekara kaza, ko kuma ni na girme shi, dan haka ni ba zan masa raddi ba, a nemo sa'ansa ƙarami yayi masa raddi. To kaga duk wannan abu ne wanda ba a la'akari da shi wajen raddi. Kuma wannan ba zai hana shi ma Malam Sa'idu Mai Kwano in ya ga ya kamata ya mayar masa da martani, Malam Sa'idu Mai Kwano shi ma ya fito ya mayar masa da martani. Kaga wannan ma ya nuna, ya tabbatar wa al'umma cewa ba wai ƙungiya bace wacce ni in zan yi raddi sai na tambayi Malam Sa'idu Mai Kwano in ce to zan yi raddi Malam Sa'idu Mai Kwano, ina da karatu, in yi ko kada in yi? To Malam Sa'idu Mai Kwano ya ce eh to Baffa Hotoro yanzu kai karatun nan yau, amma a gobe kada ka yi, kuma yau ka yi kan wani amma jibi kada ka yi kan wani. A'a, ba ƙungiya bace wacce shi Malam Sa'idu Mai Kwano yake ba mu umarni. Malam Sa'idu Mai Kwano muna kallon karatuttukansa, shi ma yana kallon namu.
Yawwa.
Ka gane? Kaga wannan ma ya sake tabbatar da wannan.
Yawa, to sai ta aliki
To mu je.
Yawa, kamar maganganun da kai hakan ne tabbas ya saba ma aqidan Ahlus Sunna salaf, ko ba haka ba?
Eh.
Ya fito yayi ma shugaba inkari akan mimbari.
Eh.
Tabbas wannan haka yake, ko shakka babu.
Masha Allah.
Amma shi baka tunanin cewa shi Malam Idris Abdulaziz shi ma shugaba ne?
Yawwa, ka kyauta, ka kyauta. Kana ji Malam Abdul Malik?
Barin karasa. Kana ji? To kenan in har haka ne ya tabbata shi ma shugaba ne. Kenan karatun da ka fito ka yi misali yanzu, kaga ai kuskure ne sosai. Kamata ya yi kafin ka fito ka yi karatun, ya kamata a ce ka fara zuwa ka same shi a Bauchi na farko kenan, ku tattauna akan matsala.
Yawwa, to Malam Abdul Malik, wannan gabar kafin ka tafi wata, ya haƙuri.
Eh, ai kanta nake, ba wai zan wuce ba. In ba zai yiwu ba, ka buga mai waya ku tattauna, wataƙila ya fahimtar da kai ko ka fahimtar da shi. Idan ya ƙi fahimta, ka ƙi fahimta, to shine kana da daman fitowa ka mai raddi, wannan babu laifi. Amma duk raddin da zaka ga duk wani zai fito ya ma juna raddi, in dai ba tare da ya tuntuɓe shi sun tattauna akan matsala a ilmance ba, ka gane? Ka fito ka mai raddi, to kuskure ne. Ko shi kanshi mun taɓa waya da shi, ina tunanin akan matsalar nan.
Eh.
Ka gane?
To Malam Abdul Malik, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah dan mu tsokaci akan wannan, saboda gabar tana da muhimmanci sosai, kuma alhamdulillah ka fito da ita fili sosai yanda ya kamata. Cewa a shi Malam Idris Abdulaziz ai shi ma shugaba ne ko?
Na'am.
Tunda dai an ce ba a cin mutuncin shugaba, ba a yi wa shugaba nasiha cikin mutane, ko ba a fitowa ƙarara a yi wa shugaba nasiha, to shi ma Malam Idris Abdulaziz shugaba ne. Yanzun nan bayan mun kiranka na farko ya yanke, akwai wanda ya fito shi ma ya kira ya irin wannan magana. Kuma muka ba shi amsa a lokacin na gaba baka saurara ba.
Ina ƙoƙarin kira ne.
Eh, kana ƙoƙarin kira shi yasa baka ji ba. Amsar da aka bashi Malam Abdul Malik shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda aka karɓo ruwayar su daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fahimtar su ma ana karɓo ta daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ya hadisan suka nuna me suke, ya ake aiki da hadisan, yanda aka karɓo hadisan a hannun sahabbai da magabata, to haka kuma za a karɓo fahimtar hadisin ita ma daga hannunsu. To fahimtar da ta zo daga hannun sahabbai da tabi'ai shine wannan hukuncin ya keɓanci shugabanni masu mulki banda malamai. Haka sahabbai suka fahimci hadisin, haka tabi'ai suka fahimci hadisin, haka suka yi aiki da shi, haka aikinsu ya nuna. Sun yi raddi ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hibrul umma, ya ce masa turjumanul Qur'an. Ina fatan kana ji na?
Ina jin ka.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abdullahi ibn Abbas turjumanul Qur'an, ya ce masa kuma hibrul umma. Amma ga raddin da Aisha Ummul mu'minin tai wa Ibn Abbas da yawa cikin al'umma, kuma ba tare da ta nemi ta keɓance da Abdullahi ibn Abbas kafin ta gaya wa ɗalibai, kuma a gaban ɗalibai waɗanda suna karatu a hannunta kuma suna karatu wajen Abdullahi ibn Abbas. Amma in suka zo karatu wurinta suka ce mata Abdullahi ibn Abbas ya ce kaza, nan take sai ta yi masa raddi ta ce a'a, wannan maganar bata inganta ba, ba haka ba ne. To kaga wannan ya nuna mana fahimtar hadisin nan, yanda muka karɓa hadisin daga hannun sahabbai, to fahimtar sa ma mu karɓa daga hannun sahabbai. Cewa malamai ko an kira su shugabanni cikin addini, to amma wannan hukunci bai shafe su ba. Wannan hukunci na cewa ba a yi wa shugaba nasiha cikin al'umma ya keɓanci shugabanni masu mulki, masu riƙo da jagorancin al'umma, masu ragama ta jagoranci.
Jazakumullahu khairan. Yawwa, to yanzu na ji daɗi bayanin da kai.
To amma shin raddin da ka zo ka yi mai yanzu misali, ai ya kamata a ce ka tuntuɓe shi a waya ku tattauna matsalan nan tukunna.
To Malam Abdul Malik, idan na tuntuɓe shi a waya, idan na tuntuɓe shi a waya mun tattauna, mun fahimci juna ko ba mu fahimci juna ba.
Ka gane? Na'am.
Kana ganin kafin fara raddin ne zan yi wa mutane bayani in ce musu na fa kira Malam Idris Abdulaziz a waya ya ƙi ɗagawa, ko kuma na kira shi ya ɗaga amma bai yadda da dalilan da na kawo masa ba kuma bai iya ban amsa ba. Ko kuma kana ganin babu buƙatar sai na gaya wa mutane cewa mun yi waya, zan iya yin karatun kai tsaye?
A'a, inda nake nufi a nan shine misali kafin kai ka sa headline ɗin karatun, abin nufi ya kamata ka tuntuɓe shi akan abu, misali shi abin da ya yi, ka gane, shi ya yi kuskure ko ba haka ba? Ai ya kamata ya kira Malam Sa'idu Mai Kwano su tattauna, ko ba haka ba?
Haka ne. Eh.
Bai kira shi ba sai ya jefa ƙalubale.
A'a, ina so kada ka ce bai kira shi ba. Kaga baka sani ba ko haka ne?
Eh to ban da masaniya amma
Yawwa, yanzu kaga nima Malam Abdul Malik, kaga nima baka sani ba na kira Malam Idris Abdul Aziz ko ban kira shi ba. Zai iya yiwuwa na kira shi kawai dai ban yi wa mutane bayani ba ne. Ban faɗa ba. Shi ma Malam Idris Abdul Aziz zai iya yiwuwa ya kira Malam Sa'idu Mai Kwano amma bai gaya wa mutane cewa ya kira shi ba. Don haka idan muka ji mutum yana raddi ba za mu ce kai tsaye me yasa baka kira shi ba, dan me yiwuwa ya kira shi bai dai gaya mana ya kira shi ba, ba mu ji ya suka yi ba.
Ka san me yasa na yanke hukuncin nan?
Eh.
Saboda ina da yaƙinin cewa in ka kira shi za ku fahimci juna.
Malam Abdul Malik, kayi ƙoƙari, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin amin.
Kayi ƙoƙari, jazakallahu khairan.
To amma malam ka gamsu da abin da na faɗa akan?
A'a, muna godiya sosai malam, wallahi kayi ƙoƙari kuma na ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da kai sosai. Na ji daɗi sosai, jazakallahu khairan.
To shi kenan, na gode ni ma.
Muna godiya sosai malam, masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai. Malam, kaɗan matsar da wayarka, da wa muke magana?
Kana magana da Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kana magana da Musa Nasidi.
Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Kuna magana da Musa Nasidi ne
Musa Nasidi, daga ina Malam Musa Nasidi?
daga Zamfara. So,
Malam Musa Nasidi, muna maraba da kai.
ƙwarai da gaske ƙwarai, a karamaka Allah, ina gode ƙwarai a gida.
Alhamdulillah. Malam Musa Nasidi, ka ji wannan karatu namu?
Eh, na ji karatu gaskiya ƙwarai, alhamdulillah, kuma jazakumullahu khaira.
To masha Allah, masha Allah, muna godiya sosai.
Eh, ni ina ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Sa'idu Mai Kwano.
Masha Allah, masha Allah.
Eh, to na so ni ma in yi ready, to amma saboda ya ce ba da ɗalibai ɗin yake ba, to wannan ba zai sa kuma mu yi shiru ba, dole sai mun yi magana a kai.
A dama ai mun kaji sautin sa ai shi Malam Idris Abdulaziz.
Eh, ƙwarai.
Akwai sautin sa da yake nuna cewa ya ce babu wani zancen shekaru, magana ce kawai ta bayanin gaskiya da hujja da dalili.
Eh, tunda abin ya shafi tabbas ƙwarai da gaske, tunda sha'ani shi da kai ne ya faɗa kamar yadda ya faɗi ne cewa lallai eh, ƙwarai da gaske.
Eh. Shi da kansa ya faɗa, yawwa.
Don haka muna goyon baya da wannan raddi da ake mashi, saboda karara ya nuna ya yi kamar ya jahilci nusus da kuma fahimtar magabata na ƙwarai dangane da abubuwan da suke magana, hadisan da suke magana da su da suke magana akan inkarewa shugabanni.
Malam Musa Nasidi,
Na'am, akramakallahu.
ka san ma tambayar da muka yi wa Idris Abdulaziz har yanzu ya kasa amsa wannan ƙalubale?
Na'am, ban ji ba gaskiya, na so in saurara ban samu.
Mun ce masa a Sheikh Salihul Fauzan
Na'am.
da kuma a Sheikh Ibnu Baz sun ce hawa kan mimbari ayi wa shugaba nasiha akan mimbari khawarijanci ne, ba tafarkin magabata ba ne.
Kwarai.
Muka ce dan girman Allah Malam Idris Abdulaziz ya yi musu raddi. Kana ji?
Na'am.
Muka haɗa shi da Allah, muka ce dan girman Allah ga sautin Sheikh Salihul Fauzan.
Na'am.
Ga sautin Ibn Baz, sun faɗi irin wannan magana ta cewa ka hau kan mimbari kai wa shugaba nasiha khawarijanci ne kuma haramun ne kuma ya ci karo da sunna. Muka ce wa Malam Idris Abdulaziz dan girman Allah menene tsokacinsa akan maganganun waɗannan malamai? Ka san me ya faru?
A karmakallahu.
Kawai sai ya fito Allah ya isa.
Kaga ba hujja kenan.
To ka gani, kaga mai kwano kawai ya raina Malam Sa'idu mai kwano ne kawai. Tunda ya kasa wa Ibn Baz raddi. Kana ji na? Ya kasa wa Ibn Baz raddi. Ya kasa wa Ibn Usaimin raddi. Ya kasa wa Salihul Fauzan raddi. Ka gani kuma duk abinda mai kwano ya faɗa shine abinda malaman nan suka faɗa. To kaga raini ne kawai.
Tabbas tabbas.
Yawwa, to wannan ƙalubale kawai muke so Malam Idris Abdulaziz ya amsa. In ya amsa wannan ƙalubale magana ta ƙare.
Shikenan
Shikenan magana ta ƙare. In ba shi da sautin Sheikh Salihul Fauzan ko ba shi da sautin Ibn Baz ko bai da littafin Ibn Usaimin, ya aiko mu tura masa. Kawai yayi musu raddi tunda ya ce ana yi wa kowa raddi, ko ba haka ba? To ina raddin da kai wa Ibn Baz, ina raddin da kai wa Salihul Fauzan, shi ma kamar da shi dan madakhila. Kaga Ibn Baz da Salihul Fauzan da Ibn Usaimin duka ƴan madakhila ne, domin suna da wannan magana. In dai duk wanda ya ce ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari sunansa dan madakhila, to ga ƴan madakhila nan ka ƙi kai musu raddi, kana wa wanda ka raina kawai. Kaga wannan yana nuna cewa Malam Idris Abdulaziz gaskiya akwai shakku a cikin wato niyya. Zamu iya yin shakku cikin ikhlasinka. In dai zaka nuna mana cewa dan Allah kake yi kuma akwai tsoron Allah, to ya kamata ka fara tabbatar cewa Ibn Baz dan madakhila ne, Sheikh Salihul Fauzan dan madakhila ne, Ibn Usaimin dan madakhila ne. Duk sun ce ba a hawa kan mimbari aiwa shugaba nasiha, sun ce khawarijanci ne.
Idan ma wa'ancan malaman ba su raye, ai Salihul Fauzan ɗin Hafizahullah yana raye.
Ah, to ai ba ruwansa da yana raye ko baya raye. Kai musu yayi musu raddi ko sun mutu. Kuma ya gaya wa al'umma cewa malaman nan ƴan madakhila ne.
Idan ma to ƙalubale ne, ai sai jawa wanda yake raye su ƙalubale to ai.
Yawwa, to kaji fa, kana ji wannan ƙalubalen muka jefa wa Idris Abdulaziz kawai sai ya fito ya ce Allah ya isa. Eh, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam barka da warhaka.
Malam barka dai, Malam Awwal.
Yawa malam, ya aiki ya yi?
Alhamdulillah malam, kana lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Muna wa Allah godiya.
Yau masha Allah. Malam dan tsokaci ne kaɗan.
Bismillah, bismillah Malam Awwal.
Yawa malam, na farko ni ban yi mamaki ba game da wannan tambaya da malam
Malam Awwal.
Ya jefa.
Malam Awwal. Kana magana daga cikin garin Bauchi ko ba haka ba?
Eh, yawa, daga cikin garin Bauchi.
To mu je malam, ƙarasa bayananka.
Yawa, na ce ni ban yi mamakin wannan ƙalubale da ya jefa ba. Saboda daman ka'ida ce duk wanda ya kauce wa gaskiya to basiransa yana bacewa.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, sannan na biyu kuma shine kamar yadda aka yi bayani ya yi kazafi wa Malam Sa'idu Mai Kwano cewa shine shugaba na 'yan madakila. Wannan ya gaggawa na neman tuban Malam Sa'idu Mai Kwano hafizahullahu ta'ala da kuma sauran salafiyin na Najeriya da yake ce musu su salafawan ƙarya ne, wanda kuma idan har ya ce salafawan ƙarya ne to muna roƙon shi dan Allah ya zo ya tabbatar da haka da ilimi kamar yadda kake zuwa da littattafai ka tabbatar da cewa ga tafarkin da suke kai ba daidai ba ne.
Kana ji Malam Awwal?
Na'am.
Ai babu abin da ya rikita shi Idris Abdulaziz irin wancan ƙalubale da muka jefa masa.
Na'am.
Duk maganganun da yake cewa na 'yan madakhila ne, maganganu ne duk wanda ya faɗe su ɗan madakhila ne, ɗan kaza ne, ɗan salafiyar ƙarya ne.
Duk waɗannan maganganu su muka ɗebo masa daga sautuka na Sheikh Salihul Fauzan. Muka ɗebo masa daga sautuka na Ibn Baz, daga maganganun Ibn Baz, muka ɗebo masa daga maganganun Ibn Usaimin.
Haka.
Muka ce waɗannan ƴan madakhila ne ko kuma su ƴan menene?
Sosai.
To ashe abin da ke raini ne, sai su kuma ya kasa musu hukunci har yanzu, kawai sai ya ce yayi Allah ya isa.
Haka ne.
To kaga wannan bai kamata ba, Malam Idris Abdulaziz. Ya kamata a ce ka fito ka bada amsa, ka ce Sheikh Salihul Fauzan dan madakhila ne, Ibn Baz dan madakhila ne, tunda dai ya ce ba a yi wa shugaba nasiha akan mimbari, kuma ya ce ba tafarkin magabata bane, inji Ibn Baz. Ya ce laisa min manhajis salaf. Ibn Baz ya ce wannan ba tafarkin magabata bane a haukan mimbari a ce za a yi wa shugaba nasiha. Amma Malam Idris Abdulaziz muna ta kaɗo shi, muna dawo da shi kan topic. Amma kullun sai ya bazama, ya tunzura, ya sauka daga kan topic, ya nausa ya wani waje daban.
Haka ne.
To kaga wannan ba adalci bane, Malam Idris Abdulaziz.
Sannan malam, abu na ƙarshe shine ina so shi Malam Idris ya fahimta cewa ba a dangantawa mutum wasu jama'a sai idan har ya zo da tafarki wanda sai ya zo da wani tafarki wanda ya saba wa wani usul na ahlus sunna.
Yawwa, to kaga abin da muka ce yayi kenan. Ka gane? Abin da muka ce yayi kenan.
Yawa, danganta mu da yake cewa ɗan madakila, wannan zalunci ne. Domin inda a ce Sheikh Rabi ya zo da wani manhaji ko wani tafarki da ya saba wa tafarkin ahlus sunna, to dan ya danganta mu da cewa mu ɗan madakila ne, wannan bai zalunci ba.
Me zai iya kawowa? Kana ji malam, barin ƙarawa Idris Abdulaziz ƙalubale guda ɗaya. Malam Idris Abdulaziz, ga ƙalubale guda ɗaya. Muna roƙonka dan girman Allah, wani abu guda ɗaya. Abu guda ɗaya muke nema, ba guda biyu ba. Wanda Sheikh Rabi yake ɓanta da shi, malamai ahlus sunna na wannan zamani da na zamanin da, babu wanda yayi wa Sheikh Rabi muwafaka akan wannan abin. Muna neman abu guda ɗaya kawai wanda na Sheikh Rabi ne shi kaɗai, wanda malamai ba sa tare da shi akan wannan abin. Zai iya amsa wannan tambayar? In aka tara su ga baki ɗaya, aka tara su ga baki ɗaya, wa zai iya kawowa? Ina fata ka fahimce ni, Malam Awwal.
Na fahimta mana.
Yawwa, jazakumullahu khairan, muna godiya Malam Awwal. Mun gode sosai. Ƴan uwa, da Allah ai mana afuwa, nan ya kamata mu dasa aya. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, ya sanya waɗannan ayyuka cikin mizaninmu na ayyuka na alkhairi. Allah ya karɓa mana, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.